إن تيسر، ويكثر من التكبير حتى يحضر الإمام. عباد الله، أيام العيد ليست أيام لهو ولعب وغفلة، بل هي أيام العبادة والشكر، والمؤمن يتقلب في أنواع العبادات ولا يعرف لها حدا. ومن تلك العباد التي يحبها الله تعالى ويرضاها صلة الأرحام وزيارة الأقارب وترك الأهل والإيال ومواساة الفقراء وتفقد المحتاجين من الأقارب والجيران. ومن شعائر يوم العيد ذبح الأضحية تقربا إلى الله عز وجل، بقوله سبحانه: فصل لربك وانهر. والذبح لهدايا والأضاحى من شعائر هذا الدين الظاهرة ومن العبادات المشروعة في كل الملل. يقول سبحانه. Amma kuma bai dawo da komai gida ba, ma'ana an kashe shi can wajen jihadin, kuma dukiyarsa ta halaka can wajen jihadi. To mai irin wannan jihadin shi kaɗai ne zai fi wanda ya wata ibada a cikin waɗannan kwanukan masu albarka. Ya ku yan uwana masu imani, waɗannan kwanuka muna ban kwana da su, domin wannan rana ta yau ita ce rana ta ƙarshe a cikin waɗannan kwanuka guda 10, sai kuma wata shekarar idan Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara mana ganin su. Muna roƙon Allah ta'ala ya maimaita mana su. Ya ku yan uwa musulmai, a wannan rana ta ƙarshe a cikin waɗannan kwanuka guda 10 ita ce ranar Idi, ranar da musulmai suke tattaruwa a ko'ina a cikin duniya a masallatan Idi don su bayar da wannan sallah ta Idi mai raka'a biyu. Mu ma gashi a nan mun tattaru, muna cikin farin ciki, mun gabatar da wannan sallah. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓa mana wannan sallah. Ya ku yan uwa musulmai, wannan rana ta yau rana ce mai falala, rana ce mafificiya a cikin kwanakin shekara. Waɗansu malamai suna ganin darajar wannan rana ta yau ta fi kowace rana a cikin ranaku a shekara. Suna ganin wannan rana, har Ibn Taymiyya, suna ganin sallar Idi wajiba ce. Sai suna kafa hujja da faɗin Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani da Allah ya ce: "Fasalli li rabbika wanhar." Ya ku yan uwa musulmai, sallar Idi tana da ladubba. Ana son yin wanka, ana sabo a ranar sallar Idi. Amma mata in za su fito su kula da kyau, kada adon da suka yi ya zamanto ya saba da ado irin na shari'a. Yayin komawa gida, duk wanda ya zo masallacin nan sallar Idi, to lokacin da zai koma, yana daga cikin sunna an so ya canza hanyar da ya bi wajen zuwa a yayin da zai koma gida. Ya ku yan uwa musulmai, ranar Idi ranar ibada ce, ba ranar bukukuwa da shagulgula ba ne ba wanda suka saba ma shari'a. Ba rana ce ta wasanni ba, ba rana ce ta rabkana ba, rana ce ta ibada, rana ce ta godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka. Lalle mumini yana da kyau ya kula da ibadu wanda ya kamata, ko shanu ko tumakai da awakai su ne ake yi da su. Yana da kyau a kula, ba a yi da dabbar da ke da aibu, dabbar da ba ta lafiya, ko dabbar da ke ido ido ɗaya, ko dabbar da ba ta da ido, ko dabbar da ba ta ji, ko dabbar da take da yankakken bindi, ko dabbar da take yankakken kunne, ko wanda kawanta ya kare. Waɗannan dabbobin duka ba a yin layya da su. Yana da kyau mu kula da wannan. Ana yi da lafiyayyar dabba ne wadda take mai lafiya. Sannan yana da kyau a kula, akwai shekaru wanda dabbobi sai sun kai ake yin layya da su. A cikin raguna, daga wata shawo min wanda ya kawo ma ba buƙatar ka kai mashi, domin shi ma yayi. A bincika, a bincika, a samu wanda bai yi ba, to sai a kai mashi. Wannan shine abin da sunna ta karantar da mu. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓa mana dukkanin ibadunmu wanda muka yi a wannan rana da sauran ibadunmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya maimaita mana irin wannan lokaci a nan gaba, lokaci masu yawa a nan gaba. Allah mai iko ne akan haka. A ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i na musamman a irin wannan lokaci don neman yarda Allah da kuma neman karɓawar Ubangiji. Ya ku yan uwa musulmai, ƙasarmu tana cikin wani yanayi na rashin tsaro, na rashin